اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayaka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna a Alhamis 15 ga watan Rajab, ikon Allah. Kaga irin yau ran Alhamis ɗin da la'asar aka haifi Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, shekara ta 1318, kamar yadda shi shehun ya tabbatar radiyallahu anhu. Ya ce nan gaba in za a rubuta tarihinsa abinda za a rubuta kenan 1318. Yau shine daidai bayan la'asar aka sami bayyanar Maulan Mushehu radiyallahu anhu, yau kusan shekara 100 kenan da wajen can muna da 43 ko? Haka ne? A 43 a cire 18 saura na? 43 a cire 18 saura 25 ba? Da kenan 125 da haihuwar Shehu radiyallahu anhu ba. Shi za ka ji ana mutum ya shekara ɗarin nan 100 da yawa ba. 100 da yawa. Kaga kenan idan da Shehu yana na radiyallahu anhu yanzu shekararsa 125 radiyallahu anhu, shekara 125. Saboda haka a wannan littafi na Ruhul Adab, shekarar da muke ciki ta miladiya kuma 2022 ko 17 ga watan February, 17 ga watan February 2022. Saboda haka karatunmu na Ruhul Adab halka ta biyu kenan wannan ko? To Shehu yana faɗa radiyallahu anhu, faltumsiku ɗariƙatat Tijani ko ɗariƙa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani ولازموا لازم ذي الطريق بذا ينال الربح بالتحقيق فلست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تصلح. To an ga gurin ko? Na tura PDF ai. Mala Abba, na tura maka. An tura maka PDF din? Na tura Naziru ko? A ɗariƙa mahadil fadli war ridwani, ai ɗariƙatuhu radiyallahu anhu, ɗariƙa Shehu Tijani radiyallahu anhu, ai ɗariƙa mahadil fadli, wato amma anan ɗariƙu za mu ce ko ɗariƙatuhu radiyallahu anhu ɗariƙu mahadil fadli, tunda ɗariƙatuhu ɗin zai zama mutada da labari ko? Amma a can cikin nassin ne fa sai mu ce ɗariƙa mahadil fadli. Me yasa? Faltumsiku ɗariƙatat Tijani, ɗariƙa mahadil fadli, kaga badali ko na'ati ko ya zama yana cikin tawabi, yawwa ya zama badali ɗin ba. Ɗariƙa mahadil fadli ɗariƙa ce ta tsantsar falala, ai nashi'atan wa barizatan, ma'ana ɗariƙa ce wadda ta faru ta fito min khalisi fadlillahi ta'ala, daga tsantsan baiwa Allah. Wa huwa tad'ifu thawabi wan najati min al-iqabi, shine nillin kalada da ake da tsira daga uquba min gairi sababin sabiqin, Ba tare da wani dalili marigayi ba, wala illatin lahiqatin, ko kuma wani dalili wanda yake abin riska. Bal bari dai, nasha alfadlu, wannan falala da ake samu a cikin wannan ɗariƙa ya faru ne min baharil judi, daga tekun nan na baiwa, wal ƙarami, da baiwa dai. Wa zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan ko falala ce ta Allah da Allah yake ba da shi wa wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah kuma abocin falala ne wanda take mai girma. Da haka ɗariƙa Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta tsantsar falalawar ridwani, ɗariƙa ce kuma ta tsantsar yadda, samun yadda Allah. Man waƙa fiha, wanda di ya zama cikin ta, faqad waqa fi ridwanillahi abadi, ya afada, wato ya shiga samun yarda Allah ta har abada. Ba wani abu ne wanda yake ɓoyayye ba wannan fada'il da ake faɗa. Ayyukan da ake yi a ciki zaka duba. Na farko dai, in ka dubi sharaɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗaiɗaiɗaiɗai guda 40, wanda wa'annan sharaɗai ko kaso ɗaya cikin uku aka same ka da su, lalle za ka zama riƙaƙƙen waliyi cikin waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wayannan abubuwan ba wani abu ne. A cikin sharaɗan ɗariƙar Tijjaniya akwai tashi a yi sallah raka'a biyu da daddare, kada a gaza haka. A cikin sharaɗai, sharaɗan kamala ne ko ba a cikin sharaɗan inganci ba, sharaɗai na kamala. An dai ba za ka zama cikakken batijjani ba ka ƙiyamun laili ba, kai ba cikakken batijjani ba. Saboda haka in kana so ka zama cikakken batijjani, to a same ka da ƙiyawan laili. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan ƙiyawan laili: wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil laili. Ka sani ɗaukakar mumini tsayewarsa dare, a nan ɗaukakarsa take. Kuma da aka ce koda da nafila raka'a biyu ne, saboda me? Dan kakka zama cikin rafkanannu. Ai dai baka tashi kiyamul laili da daddare za ka yi raka'a biyu dan kai ne sarkin gudu. A raka'a ta farko ka ce mudahammata, ka tafi raka'a ta biyu kuma ka ce summa nazar, ka tafi ruku'u ba. Kaga dai alal aqalli dai ka yi falaki da nasi duk saurinka. To idan mutum ya falaki da nasi, ya samu aya nawa? Ya samu aya 11, haka ne ko? Babu saɓani tsakanin riwayoyi ko akwai saɓani na Qur'ani? Ai duk aya 11 ne ko? To da haka aya 11 nan, mai manzo Allah sai ce man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-gafilina, wanda duk ya tsaye wa dare da aya 10 ba za a rubuta shi cikin rafkanannu ba. Kaga kenan kai raka'a biyu, kai falaki da nasu, kaya aya 11, an cire ka daga cikin rafkanannu. Shi yasa ka ji Shehu Tijjani da ya ce ko da raka'a biyu ce. Shi yasa wanda ya zo zai karɓi ɗariƙa ya ce masa to ka dinga tashi da daddare, ya ce ai ba zai iya tashi ba. Shehu Tijjani ya ce ba mu carbin mu, ɗariƙan mu ba ta cancanci mutane irin ku ba. Da haka ba wai kawai falala ake faɗa wa mutane su je su yi bacci ko su je su kwanta ko su je su aikata masha'ansu ba. A'a, falala ba a ƙin faɗatta, za a faɗe ta domin musulunci ai a zo da falaloli da ramanoni, wanda yanzu a musulunci manzala zai ce wanda ya faɗi la ilaha illallah ko zai shiga aljanna, ko wanda ya yadda da la ilaha illallah zai shiga aljanna. Wani sahabi ko Uwaimiru, wata riwayan Abu Zarrin ko, ya ce wa in zana wa in saraka, ya ce eh, wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in, ya ce wa in zana wa in saraka, wa in zana wa, ya ce wa in zana wa in saraka, ala ragami anfi Abi Zarrin ko ala ragami anfi Uwaimirin, au kama qala alaihi salatu wassalam. Ko ba ka so haka za a yi. Ko ya gaya wa Mu'adh bin Jabal, hadisin Bukhari ne ko, ya ce wanda duk ya faɗi la ilaha illa khalisan min qalbi da kalal janna. Sai ya ce afala ubashiru bihin nasa ya rasulullah alaika, wannan abin da ka gaya mun ba na sanar da mutane ba? Yace a'a, idan yattakilu, in ka gaya musu sai su dogara da ita, sai su daina aiki, su ce tunda duk wanda ya faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna, bari su daina aiki su zauna kawai shikenan su faɗi la ilaha illallah. An fahimta? Aka ga lokacin da ya zo wafati, fa akhbara bihi Mu'adh inda mautihi ta'assuman, sai na Mu'adh ya ba da labari lokacin rasuwarsa dan tsoron laifi. Da haka dan wai tsoron kada a faɗi ramana ko a faɗi falala mutane su shagala, wannan baya hana a faɗi falalar. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa falala kuma yana faɗan narkon azaba, domin da ba haka aka aiko shi, bashiran ne wa nazira, ko mai bishara ne ko mai gargaɗi ne.
Da haka kowanne ba za a fasa ba, za a yi gargaɗi kuma za a faɗi falala. Dan me? Dan bayi su zamo bainal khawfi war raja'i. Amma ka sani, duk abin nan da aka faɗa na falaloli na ɗariƙar Tijjaniya, duk abin da aka faɗa mai Shehu Tijjaniya ce ba sai ya yi togaciya ba, ko sai ce banda me, banda amnu min makarin lahi, ko wanda duk ya amince wa makarun lahi. Dan an ce wai in kana ɗariƙar Tijjaniya za ka samu falala kaza, sai ka ce to shikenan, bari ka je kai ta aikata masha'an ka saboda kai an gafarta maka saboda kaza saboda kaza. To Shehu Tijjani ya ce wannan kai taɓaɓɓe ne, domin fala ya amanu makaran lahi illal qaumul khasiruna, ko ba masu amincewa makarun lahi sai taɓaɓɓun mutane. Da haka duk falala da ake faɗa wadda ta inganta daga gurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu haka ne, amma kuma ya yi gargaɗi kan a amincewa makarun layi. Shehu Tijjani babu sassauci a cikin hatta a mazhabobi, fatawoyi na mazhaba Shehu Tijjani ba sassauci. Yanzu misali mu yi shela a ce mu ce masallacin ne yana buƙatan kafet, da Allah muna buƙatan kuɗi a tara mana na kafet. Sai aka tara, da aka tara shikenan sai aka siyo kafet ɗin, kuma sai ya ragu, kuɗin suka yi raguwa. To sai mu ce to ai kuma kaga kuɗin kafet ɗin nan sun yi raguwa, dama muna so mu canza lasifika, bari mu je. To Shehu Tijjani bai yadda da haka ba, bai yadda a sarrafa kuɗin waƙafi zuwa wani waƙafin. Wannan fa ba magana ake ta kasa a aljihunka ba. An fahimta, a ce an samu canji to a yi kashe mu raba a rarraba, ladan nawa za ka ɗauka, kai maliman nawa za ka ɗauka, ba wannan maganar ake ba. A'a, a ɗau kuɗin ma a yi wani waƙafin da su, a yi wani gurin da su, bai yadda ba. Saboda haka dole dai kafet kuka roƙa a yi, to kafet za a siya. Saboda haka sai dai a ajiye a jira kafet ɗin ya daɗa taɓuwa, a ji ana buƙata a kuma ɗauka a kuma siya. Bai yadda a sarrafa. Yana daga cikin abubuwa guda 10 da Shehu Tijjani ya saba wa Malikawa, wato a cikin fatawa kenan. Bai yadda wato sharifi ya ci zakka ba bi ayyi halin min al-ahwali. Kaga ko Malikawa wasu suna ganin cewa sharifi zai ci zakka saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza, amma Shehu Tijjani bai yadda ba. Ya ce me yasa aka haramta wa sharifai cin zakka? Aka ce saboda ita dauɗa ce, su kuma tsarkaka ne. Sai ce to yanzu ta tashi da dauɗan ne, su kuma sun tashi daga tsarkakan, ko tana nan a dauɗarta su suna nan a tsarkinsu? To in dai suna nan kuwa, to illar da ta sa aka hana su cin zakkar, illar da ta sa aka hana tana nan. Inda lokacin da aka hana su cin zakka wadata ce ta sa, suna wadatattu ne su, da aka sai aka hana su cin zakka, to yanzu kuma sai suka zama sun shiga buƙata, sai a ce to ai waccan illar ta gushe yanzu. To tunda ba ita bace ba, dama asali abin da yasa Annabi ya ce li'anna ausakun nas, daudan kazantan mutane ce, su kuma inna ma yuridu lahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Su tsarkaka ne, ita Dauda ce, ba su tashi daga tsarkin nan ba, ita ko bata tashi daga Dauda ba. Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai yadda bi ayyi halin min al ahwali sharifi ya ci zakka ba. Da haka to wanda yake a haka a mazhaba, yaushe wai zai ce wai a ɗariƙarsa wai a yi komai ba komai, ko a shagale, ko a yi zunubi, ko a yi waye? A irin waɗannan al'amuran ma na fatawa babu ɗaga ƙafa. Yauwa, batun shafar kai ana yin haka, in ka kai ko sili ɗaya kai ya taɓa na gashinka, akwai mazhaba da ta ce yayi, kuma suna da isnadinsu. Akwai wanda suka ce a 1/3 kai za a shafa yayi, amma shi me ya ce? Tsaye gaba ɗayan kai, a faro da muƙaddamin ra'asi a tike zuwa kafa, kuma a kuma dawowa a yi itiyadi. Dama shi mazhaban shi kenan, al-ihtiyat, ya zama mai gaba ɗaya. Amma gashi akwai mazhabar da kaɗan ɗin yawwa duk yayi, amma ya ce shi dai wanda yake ɗariƙar sa ya abu haka. Matsalar bismillah, ko bismillah a Fatiha, mu za a ji muna yin ta, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sharadi ne mu yi ta. Saboda me? Akwai a riwayoyi ko da ta zama kamar Hafsu ma, ihda ayatul Fatiha ce ita bismillah ɗayan ayoyinta ne. To da haka sai yake ganin to ya za a cire ɗayan ayoyin Fatiha bayan karanta Fatiha wajibi ne a cikin sallah? To in aka cire bismillah kuma, in wata riwaya yaya kuma an cire ihda ayatul Fatiha, Fatiha bata cika ba kenan.
Ka kamar abin nan ya zama kamar aya shida aka yi.
An yi aya shida kenan. Saboda haka shi duk ɗan ɗariƙa sai ce kawai duk wata ruwayoyi da za a ce maka kaza kaza kaza, dama ruwayoyin ma akwai ittirabi a ciki. Ruwaya da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bismillah, wata tace ba la yaqra'u, wata tace kaza, duka malaman shari suka ce hadisa akwai ittirabi a ciki, saboda wata ce baya bayyana ne, wata ce kuwa baya yi ne, wata ce kaza. Kusan ruwayoyi uku ne guda ɗaya wanda Alhafiz Ibn Hajar ya tattare su a cikin ababin sallah a cikin Bulugul Maram. Za a ga wato wannan saɓanin. Saboda haka wasu malaman suka ce akwai ittirabi a ciki, wazu ittirabi mene matanin aw sanadin mene muttaribun inda wa zuktilafi sanadin aw matanin muttaribun inda uhailil fanni ko. To an samu saɓani cikin matani, wannan ya ce baya bayyana, wannan ya ce baya karanta, wannan ya ce kaza. Da haka kaga wato kaga a ce akwai ittirabi din kenan. Da haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce a karanta. Sannan har ila yau Fatiha ɗin nan ya ce duk ɗan ɗariƙa sai karanta Fatiha a sallah, ko liman, sawa'an kai ne liman ko kuma kai ne mamu. Saboda me? Akwai hadisi ingantacce daga manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi ko bi ummil kitabi au kama qala, ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To kawai idan lafazin idan wato hadisin ya zamo a umuminsa ne, to yaya za a yi kenan? An fahimta? Da haka kawai ya ce to
Shi a tasa mutuwar liman bai ɗauke fatiha.
Bai ɗauke wa mamu Fatiha ba saboda wannan hadisin, saboda annabi liman shi kuwa man asalin sa in dai ba kuma za a shiga ana yin abin nan ko a ce nan majazi ne ko nan hakika misali, man asalinta ta game duk kowa, duk mai sallah ne liman. In kana so kai kaidi to sai ka kawo wani hadisin da ya kaidi cewar eh banda mamu ko banda liman ko kaza kaza. An fahimta? To ko da akwai Shehu Tijjani da shi bai abin nan ba, bai yi riko da wannan ba misali. Saboda haka a man din a asalinta man ga wanda kowa da kowa, sawa'an al-imamu wal mamu, kowa ya karanta. Da haka muke karanta Fatiha. Liman yana gamawa, yawwa, liman yana gama Fatiha sai ya ce wala dalin, muka ce amin, to yi mu kama karanta Fatiha mu yan Tijjaniya. Haka muke ga wanda suka karanta sharaɗan Tijjaniya kuma suka san marƙar da Shehu Tijjaniya da assasa ɗariƙarsa. Haka wanda ɗariƙarsa take haka malam ke bibiyan al'amura ba wani kuma sannan shine za a zo a ce wai an rangwanta ma wai ko ka yi saɓo ko ka ƙi yin sallah ko ka yi ba dan dai sharri na zamani ba, da cewan duk alheri in ya zo kuma sai an kawo wani a gefe, wani sharri wanda zai zama. To wasu sun rabu da abin kuma suna aikata abin da suka ga dama, suna cewa su amma ƙaryar zance ne. A koma a duba littattafai na ɗariƙa a ga yadda matsalar take. Wa ɗariƙatul rida hiya ɗariƙatu shukuri wal mahabbati lil mun'imi. Ita ɗariƙar rida ita ce ɗariƙar godiya da soyayya ga mai yin ni'imar. Ɗariƙar godiya da soyayya ga mai yin ni'ima. Wato ita ɗariƙar shukuri za ka samu aikin ba yawa, hanyar godiya aikin ba yawa, amma kuma akwai falala. Wato kaman su 'yan ɗariƙan Tijjaniya suna cewa wato Allah ba za mu iya ba, ka yi mana abin da baye-baye da alkhairai da waye da wato ba za kawai dai mu gode maka, amma duk abin da za mu yi wai muƙabilin abin da ka mana, to shi ma abin in mun yi yana buƙatar mu gode maka a kansa. Da haka ba za mu iya gode maka ba. Da haka ake yin Fatiha ko tilawatu shukuri ɗin nan a karanta wa Allah. Shehu Tijjani ya magana cikin Jawahirul Ma'ani, karanta Fatiha don gode wa Allah. Saboda me? Saboda duk abin da zaka Allah shi ya nuna mana yadda za mu gode masa. Da haka sai ka ɗau Fatiha sai ka karanta da niyyar gode wa Allah a bisa baya bayan da ya maka. Kwata kwata ba wasu ni'imomin baka ma san da su ba, balle ma ka gode musu. Da haka sai ka dinga karanta wannan kana gode wa Allah akan abin da ya. Da haka ita ɗariƙar shukuri ce da soyayya ga mai ni'imar. Wal istislami li majaril qadri inda zuhurin niqami. Sannan a miƙa wuya ga magudanar ƙaddara lokacin da uquba ta bayyana. Dole za a samu imtihani ko to ka sallama wa magudanar ƙaddara, ka a ga jaza'u da hala'u. Bai jaza'u da hala'u? Wato raki kenan. An fahimta?
A batijjanan kirki na gaskiya to ba za a same shi mai raki ba, ya zama raki bil haƙƙi, ya zauna yana ta mita saboda wani ɗan imtihani ya same shi, ya zauna ya ta mita. A'a, ba ɗariƙar mu bace mu ta sallama wa mu gudanar ƙaddara ce. An fahimta? Da mu gudanar ƙaddara yayin da ni'imomi suka bayyana. Kamar yadda in yi maka ni'ima zaka gode, to haka kuma idan ya maka uquba, tabaraka wa ta'ala ya saukar da imtihani, to shi ma ka gode masa. Wana bulukum bisharri wal khairi fitna ko wal ikhlas bil ubudiyya. Sannan har ila dariƙan mu dariƙa ce ta ikhlasi, yin abu dan Allah. Ibada mu duk za a yi cikin dan Allah ne. Wal bara'ati min jami'il huzuzin nafsiyya, nan rigima take, da kuɓuta daga dukkan rabai na zuciya. Zuciya tana son shuhura, kai suna ko nafsu ce. In dai ka ji kana son kai suna a sanka ka shahara, nafsu ce. Zuciya ba ta son kaskanci, nafsu kullum ita so take, saboda ita sifa izza ita Allah ce da uluwu. To ita dama duk sifa Allah ita take so. Da haka to wayannan huzuzun nafs din, a ce kai kullun rigar ka kyalkyal, ya za a ce sallar bana ban yi dinki ba, sallar bana kaza kaza, ita wani kayan kala ɗaya ne, wallahi wallahi tallahi kaza. A to ba ɗariƙar Tijjaniya ba. An fahimta? Eh, ai idan akwai wani yadi da yara suke mai rashin kyauta, ba za mu faɗe shi kan mu kashe ba za a kashe kasuwa ba. Eh, an fahimta. To in wannan in ana ɗinka gizina, shekara ta zagayo sai zama ba wani wayo da za a yi in ba wannan, in ba shi za a ɗinka ba wannan, to sai a wanki, sai a ɗinka shi, a sawo shi kuma a ji daidai ne. Istislamu li majaril aqdar kenan. Saboda me? Lokacin da kai ka sawo wannan kake jin ka saka shi, kuma wani yana can shame shame a asibiti ba da wannan a hancinsa, a ban nan oxygen ake ce mata ko ya shine kuma ake ba mutum abinci ta cikinsa, shi ma ba ta hanci ake bayarwa ba abincin ko? Ita oxygen ta iska ce ko? To yauwa, abinda za a ce abinci ta baki ma ba zai bayu ba, a ce abinci da kuɗin kuma da za a sa kayan da komai, amma ba damar da za a yi tafiya, kuma ba damar da abinci ma kai da za ka ci tare da ka shirgi tuwon shinkafa da miyar wannan abun nan, taushe da su nama a ciki duk kuka ci sannan ka fita. To shi kam ga komai amma ba wani abu da yake motsi a jikinsa, komai sai an mai. To yanzu dan Allah kai kwamfaya da kanka da shi a wannan lokacin, ba sai ka ga ashe kai gaba ɗaya wani liɗifi ne, alɗafu ne na Allah ke kewaye da kai, ga sunan ta ko'ina, amma kuma kawai kan ba kai ɗinkin abu ba sai ka je ka zauna kai ta raki, kai ta mita, kai ta kunci. A to ba ɗariƙa Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu. Wato albara'atu min jami'il huzuzin nafsiyyati ma'ali itirafi bil ajzi. Sannan dole ka dinga furci da gajiyawa. Ka san akwai lokacin da Allah zai maka fatahi na ibada. Okay, akwai lokacin da Allah zai maka fatahi na ibada. Idan ya maka fatahi na ibada, to sai ka dinga ganin ka a matsayin wani kai makusanci da waye da waye. A'a, ka yi furci da gajiyawa a wannan lokacin, ka dinga ganin ka gaza. Duk da haka kaka ga cewar wai kana yin abun perfectly, kai nan wani na Allah ne. A'a, ka dinga nuna Allah ba zan iya ba, tabaraka wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Kana gwada cewa Allah ba zan iya ba, a hakan baka yi ba abin da ya kamata ka yi, abin da ya kamata ka yi ya fi haka. Ina fata an fahimta. Da haka wajibi ne mu
A waƙa falamma kana tariqul amali bil kitabi was sunnati qad tawa'ara, yayin da wato tafarkin aiki da Qur'ani da hadisi yayi wahala fi hadha zaman, dariƙar da za a ce bin Qur'ani da hadisi yayi wahala a wannan zamanin, wa qalla saliquha, mai bin wannan hanyar yayi karanci. To ya akai? Wa qalla saliq hamala shaykh radiyallahu anhu ashabahu, Shehu Tijjani da sai ya dora sahabbansa almutamassikina biha, Wanda suke riko da ɗariƙar Tijjaniya alal amali bi kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, absa aiki da littafi alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a qaulan wa fi'lan, a faɗi
da aiki, wa aqidatan, da aqida, alama kana fi sadril awwali, absa abin da ya kasance a zamani na farko, min al istiqamati, na wajen istiqama, allati hiya khairun min alfi karamati, wadda istiqaman nan ita ce mafificiya daga karama sama da dubu. Mu mutanen mu yanzu abin da suka fi so a ga kawai ka tashi sama, an fahimta ko? Yanzu nan sai zancen ka ya cika duniya. Yanzu wanda kake tare da shi shekara 20 ko 30, in dai bai zo masallaci da asuba ba, in dai yana yi, in dai bai zo masallaci da asuba ba, sai dai rashin lafiya ko in baya gari, wannan duk ba zai zamo maka abin duba ba. An lura? Ba zai zama abin izina ba. Amma yau da za a ce ga wani ɗan damfara, wani mai rufa ya zo ya yi wani abin mamaki, duk sai a raja a gurinsa, shine waliyi, shine kaza. Ina ai ko wanda ya kuɗi, kuɗin nan ta yaya ya same su, ta yaya ya same su ba a sani ba. A'a, kawai shikenan shine waliyi a yau fa a zamanin nan. Shi yasa kaji malam yana faɗa yayin da Shehu Tijjani ya gane radiyallahu cewa wato hanyar bin Qur'ani da hadisi ta yi wuya a wannan zamanin, masu bin wannan hanyar sai ya ɗora almajiransa su aiki da Qur'ani da hadisi qaulan wa fi'lan wa aqidatan, alama kana fi sadr al-awwal min al-istiqama, yadda ya zama a zamanin farko na istiqama, wadda allati ya khairun min albi karamati, wadda ta fi karama dubu. A same ka istiqama ya fi karama dubu, saboda ita karama mace ma sai ta yi, mata da wanda ba su wato ba wani kamala misali suka samu ba, yin karama a gunsu ba wani abu ne mai wahala ba, saboda ita karama ai tana da alaka da tasdiki ne, gazgatawar ka abu. Yanzu nan sai ka yi ko ana ba da hikayar shehunai shehi da muridi, shehin muridin har ya wuce shehin nasa tasdiki. Da aka shikenan shehi sai ya ɗauko wani isimi, sai ya ce ai wannan ismin wanda ya ja shi zai taka ruwa ba zai nutse ba. Saboda haka shi kuma muridi Allah ya bashi tasdiki, ya yadda. Dama kuma in zai je ziyarar shehin sai ya bi ta ruwa, sai ya hau jirgin ruwa. Shikenan ya ce alhamdulillah, Allah ya kawo mana ɗauki na abu. Shikenan da ya zo ya ɗau sunan nan sai ya ja ya tafiya kan ruwa. Shikenan ran nan shehi zai je ziyarar ko garin shi su wannan muridin ne za a yi wani abu, suka taho da muridin. Shikenan shehi sai aka tsaye da kwale-kwale ya shiga, da ya shiga shikenan shi ko muridi kawai ya ja wannan suna sai ya taka ruwa. Ana tafi sai gashi ya zo, wani ya haka kuma ya ce ai cewa ai sunan nan da kuka ba mu ne na muke ja kaza kaza. A sunan ne. Shikenan sai shehi ya ja sunan, da ya ja shi ma zai shigo. To da ya tashi zai shigo ruwan ya janye, sai ya janye kafar wando ko abin da ya daura na tufafi. Kaga ruwa da tasiri kenan. Ai shehi sai fito da shi aka daga ruwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa. Me yasa? Saboda ba tasdiki. Shi waliyu'um falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Allah ya ce. Sharadin ijaba sai da tasdiki, sai ka gasgata. Saboda haka me ya kawo maganar ashe ruwa yana da tasiri kenan, tunda har zaka janye zaka jika wando, amma shi kam kawai zai zo ya wuce. To yana yin wannan yana shiga ya nutsewa sai da aka fito da shi. To ba tasdiki. Da haka wato tasdiki yana ba da karama ko da baka kai makami na kamala, kuma ko da baka kai makami na kamala ba sai kai karama. Da haka shi yasa su ba sa itirafi da ita. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce nahanu la nastagilu bil karamati wala nadda idda'awi. Mu ba ma shagala da karamomi, ba ma shuguluna sidqul ubudiyyati. Mu abin da muka shagala tsantsar bauta Allah, mu shine abin da wal qiyamu bi huquqir rububiyyati, da tsaya da haƙoƙin rububiyya. Yau Allah ya kawo samu, me Allah yake so a yayin an samu? A gode mai, a ci, a ciyar da iyali, a yalwata musu, a bawa wasu ma su ci. Yau kuma sai Allah ya kawo babu, ba mu da ba, me Allah yake so? Mu yi haƙuri, a haƙura ka airaki, a koma zuwa gare shi. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru, Ko in Allah ya kama imtihani, ya kama, so yake ka kankan da kai, ka koma zuwa gare shi, to ka nemi kuma ya yayi maka, ya ɗauke maka, sai ka ɗauke. To ka ya tsaya da haƙƙin rububiyya kenan. Amma in ya kawo maka abu, sai kuma raki, sai mita, sai waye da waye, to nan baka tsaya da hukukin rububiya ba. Wannan ba shine tafiya a gurin mutanen Allah, ba ƙarya da zance da da'awoyi da shirme ba. To shine malai ya ce a nan za mu tsaya, shine min allati ya khairun min alfi karamati, wadda tafi wato da karama 1000. Kaga baiti ɗaya muka kenan ko? Saboda ya ce summa ashara ila madmun bi mulamazatu dariqa, shine baiti na gaba. Baiti uku muka karanta, amma dai mun fassara baiti ɗaya. Yau mun ɗan samu tangardar na'ura ne, ba mu fara karatun da wuri ba, da haka halul masail ɗin da za mu daɗa gitsiye shi sai wani satin Allah da za mu dinga ba da minti, shi wannan za mu ba da 40 ruhul adab, shi kuma wancan za mu ba da minti 20 insha Allah ta'ala. Walhamdulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق ولكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد.